بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa dimbin godiya ga Allah madaukakin sarki ya ara mana rai, ya ara mana yawancin kwana, ya ba mu ikon halartar wannan taro mai tarin albarka na maulidin Sayyidatu Nisa'il Alamin. Da yake mun taho daga garin Bargi ne, da kuka ga mun zo a ƙuracen lokaci, amma insha Allahu ba za mu rasa ɗan abin da za mu faɗa ba, wanda zai amfanar da mu na gada da rayuwar Sayyidatu Nisa'il Alamin Nana Fatima alaiha salam. Kowane shekara ana maulidin Sayyida. To ina son wannan shekarar mu karkato hankalinmu sosai, mu natsu, mu duba, mu fayyace, mu san abubuwan da za mu ɗabbaka a rayuwar Sayyidatu Nisa'il Alamin. Ba wai kawai mu zo mu sha jawabai, mu karkaɗa hijabi, mu yi gaba, sai wani shekara kuma a ƙara taruwa. A'a, ya kamata mu zauna ne mu ga me za mu amfana daga rayuwar baiwar Allah nan da kacal kacal shekara 18 kawai ta yi a rayuwa, amma ta bar ɗimbin tarihi mai albarka wanda ta wuce mata, ta wuce mazaje. Don saboda yadda aka yi ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gorin haihuwan ɗa namiji, sai Allah ya share mishi hawaye, ya ba shi Sayyidatu Nisa'il Alamin Nana Fatima a cikin Suratul Kausar. Allah ya ce, "Na baka Alkausar," wato khairan kathiran. Allah ya ba manzo alkhairi mai yawa aka ba shi. Shi yasa za mu gan cewa ta tara jikoki, dukkan jikokin manzon Allah duk daga tsatson Nana Fatima ne suka fito. Sai mu natsu mu ji abubuwan da za mu iya koyi da shi a rayuwarta na batun a matsayinta a matsayin 'ya ga babanta, matsayinta a matsayin mata ga mijinta, matsayinta a matsayin uwa ga 'ya'yanta, matsayin tsakaninta da Ubangijinta, tsakaninta da ita kankanta, da kula da kanta, da tsaftan da ta yi, da kula da gidanta, sannan makarimu akhlaq ɗinta, sannan mujahadarta, irin su ibadunta, irin su azumi, sallah, kyautanta, iliminta da sauransu, da mu'amalanta daga al'umman babanta, da rayuwarta a matsayin 'yar gwagwarmaya, da ta yi gwagwarmaya da azzalumai, da kula da hijabinta. Nana Fatima tsakaninta da Ubangijinta tukunna. Nana Fatima ta tsaya, ta miƙa wuya 100%, 100% ga Ubangijinta, inda Allah madauki sarki ke cewa, "Qul amantum billahi thumma istaqim." Ku ce kun yi imani da Allah kuma ku tsayu, ku tsayu, ku samu sabati a imani da Allah, tunda Allah na cewa, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." To ba mu halicci mutum da aljan ba face don su bauta mu. To sai mu tambaye kawukanmu muna.